Wani bincike da wani banki ya gudanar, wato irin bankin nan wanda yake ba da bashi a ƙasar Amerika, a 1 ga watan 1 na shekara ta 2022, ya nuna cewa duk matan da suka dogara da kansu, ma'ana suna sana'a ko kuma suna yin aiki, zai zama cewa wannan matar ko kuma wa'annan matan suna shiryawa duk wani ƙalubale da zai zo. Sannan kuma za su dogara da kansu, kuma suna da ƙwarin gwiwa, kuma sun yarda da kansu. Masu kallo, ina sallama ta musamman a gare ku. Sunana Jamila Aliyu, kuma ni zan ja ragamar shirin tare da 'yan uwana wanda suka saba gabatar da shirin, Mama da Hafsisi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai kuma baƙuwanmu, wato Hajiya Ummi Muhammad, wacce ta tattaki tun daga jihar Legas Agege. Salamu alaikum.
Ah, lallai.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
To kun ji yau wato abin da za mu tattauna shine dogaro da kai na mata da kuma tasirin shiga rayuwa aure.
Mm.
Sannan kuma mun ɗan tura a wato kafafenmu na sada zumunta, mun yi tambaya kan cewa shin matar da take da kuɗi a hannunta tana iya juya mijinta?
Mm. Mm, mm, mm.
To kun ji abin da za mu tattauna. To amma kuma kafin mu shiga cikin shirin, bari mu ɗan yi tsokaci kaɗan akan mu ga me abubuwan mu suke. Wato wani matashi ya yi wa maƙocinsa yankan rago wai akan abinci. Rundunar 'yan sandan jihar Edo ta cafke wani matashi ɗan shekara 21 bisa zargin yi wa maƙocinsa mai suna Promise mai shekara 23 yankan rago akan abinci. To kun ji fa. Wato wata 'yar ƙaddama ce ta haɗa su gidansu ɗaya. To da rana aka yi abin akan abinci ne. To da daddare bayan ya je ya kwanta, sai ya je ya samu wuƙa sai ya masa yankan rago.
Subhanallah. Yanka akan abinci.
Eh, sai dai mu ce inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna
Wa inna ilaihi
ilaihi raji'un.
ilaihi raji'un.
raji'un.
Allah ka iya mana.
Amin.
Amin fa.
Ba za mu iya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan gaskiya ban tsammanin akan abinci ne kaɗai. Ta yiwu dai al'amarin da ya faru akan abincin shine ya tunzura ya yi haka, amma dama akwai
Dama da wata yes.
Akwai wata a ƙasa?
yawa akwai wata a ƙasa. Dan kin san so da yawa idan kamar yanzu abu yana ta shiga tsakanin mutane, in har ba a yi tackling ɗin shi ba, ba a tattauna ba, ba a samu mafita ba akan wannan matsalan, to gaba kaɗan sai ki ga abin da zai sa mutum ya yi abin da zai da na sani kalilan ne, bai kai ma ainihin wa'annan abubuwan da tun farko suka sa ake samun problem ɗin
Mafita ba akai.
Hakan fa.
ba.
To mama fa ke me zaki?
Kuma dama wannan duk abubuwan suna faruwa, ba wai ba sa faruwa ba, amma duk abin da kika sai rashin haƙuri.
Mm.
Rashin haƙuri da kuma rashin fahimtar juna.
Haka.
Duk wa'annan abubuwan su suke kawo mana wannan abubuwa.
Baƙuwan mu fa.
Musamman ga matasa.
To dama wannan abu dama kamar yadda mama ta faɗa abu ne wanda ya sha faruwa.
Mm.
Kamar yadda ita Hafsisi ta yi magana, wataƙila ba kan abincin ba ne. Akwai wata ƙullalliya a ƙasa. Kin gane? Kin san kowane ɗan adam da irin zuciyar da yake da ita, wani yana da yafiya, wani kuma bai da ita,
Haka ne.
Har abada.
bai da yafiya. So wani idan ka mai abu duk yadda zai iya rama sai ya rama. Zai iya rama ma ya fi wanda kai kai mashi. To wannan abu dai sai dai
Ni kuma ina ganin wata ko da yunwa, an ce yunwa ba a mata lahaula.
Amma ai
A'a,
Amma dai ko yunwa ce dai bai kai a ce wai har ya je ya
wannan dai
har an kashe
sa wuƙa
ya yake
mutum
ya masa
ya yanka.
yawwa.
gaskiya
akwai wani abu.
Hajiya Jamila, akwai wani abu dama can a kulle, yana neman ta yanda zai yi ya kuma wannan sai da hasala shi.
gaskiya. Gaskiya ne.
Na ƙwarai.
Allah ya iya mana.
Amin.
Daɗinta dai yanzu an ce yana hannun rundunar 'yan sanda, sun cafke shi, kuma za a yi bincike, za a hukunta shi daidai
Mm. Da kyau.
Da abin
Daidai da abin da ya aikata.
abin da ya aikata.
da ya aikata.
To Allah ya sa.
Sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna
Allah lillahi wa inna
Wa inna ilaihi
ilaihi
ilaihi, Allah ya iya
raji'un.
raji'un, kuma Allah dai ya daɗa kyauta mana kuma ya kare mu daga irin wannan
mana. Amin, amin, amin.
Amin ya rabbi.
mummunar ƙaddara.
Allah ya shirye su.
Amin. Amin.
To kun ji dai abin da za mu tattauna yau, za mu tattauna ne akan dogaro da kai na mata, musamman tasirin da yake bayarwa akan harkar aure.
Mm. Zamantakewan aure.
Eh, to mama bari in fara da kanki.
Mm.
To, bismillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maudu'in da ita mai gabatar da mu take faɗa akan zamantakewa ce ta aure ga mace mai hali ko
Mm. Tasirin
Eh,
tasirin
kuɗaɗe.
tasirinta akan
kuɗinta akan
Mm.
auratayya.
auratayya. To abu ne mai sauƙi. Abu ne mai sauƙi da fahimta.
Mm.
Eh.
Idan Allah ya baki kika samu miji in adali ne, yana jin kanki, yana kuma sa hannu ku rufa juna asiri, babu wani abu a ciki. Amma idan azzalumi ne, idan azzalumi ne wanda ba ke yake so ba, dukiya ke yake so, wani abu ne kuma daban wannan.
Haka ne.
Amma wannan ba zai zamanto sanadiyar rabuwar aure ba.
Sai a zauna a fahimci juna, a nemi mafita, a nemi mafita. Amma kan akwai ruguntsumi a irin wannan zamantakewar gaskiya. Akwai ruguntsumi sosai wanda wani bin ke mai halin akwai raini. Idan ku da raini ba ku zaman lafiya.
Haka ne.
Saboda Allah ya ɗaukaka ki ya baki wata mafita, bai kamata ki raina mijinki ba. Ya kamata ki nuna masa cewa ai an yi abu ne mai tarihi.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai mai hali ya aura.
Da sallama. Eh,
Haka ne.
Ta raina shi?
gaskiya ne. Bata rena shi
Ba ta rena
Ba ta raina shi
ba.
shi ba.
ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu me isa za mu kawo fitina, mu ki fahimtar da kanmu, mu ki haƙuri, mu ki zaman lafiya da mazajenmu.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Ai duk kuɗinki rufin asirinki ai auren ne.
Haka ne.
Aurenki duk kuɗinki in baki da aure wani kallo biyu ake miki. Amma auren nan sutura ce babba. Kuma muka fahimci juna, fahimta da ita ce shine kamar program da ake a arewan a ce zamantakewa.
Gaskiya.
Zamantakewa nan ana neman maslaha ne. Maslaha inda za a zauna lafiya.
A zauna lafiya.
Yau ni ina ganin babu wani
To Hafsa fa ke dama ai kina da sana'o'i kala-kala.
Mama, wannan dai wannan maganar da mama ta yi.
bata shige ki ba.
A'a, ba wai bata shige ni ba, amma kin ga ai yauwa a nasu lokacin ne wannan
Ta tsaya a bakin ƙofa.
A namu lokaci.
haka yake gaskiya.
Eh to, ba san naku lokacin ba.
To a yanzu naku
Amma dai a
Eh,
lokacin ke kuma fa.
yanzu
ku matasa sai mu ji.
mama, kamar yadda kika ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mai hali kuma bata rena shi ba, alhamdulillah.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. To,
Kuma haka shi ma bai cutar da ita ba.
bai cutar da ita ba.
Bai hau kan kuɗinta yayi yanda ya ga dama ba.
A'a, a'a, a'a.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, kuma bai hana shi ya sauke nauyukan da ya zama dole a kan shi domin tana da hali ba.
Eh.
In ma har an ce mace mai rufin asiri ko kuma mace mai sana'o'i ko mai aiki wanda dai take da hanyar wani hanya da take samun abun kashewa, abun duniya, ko ba haka ba.
Gaskiya ne.
Kin ga ai mace ce wannan ma wannan abin da take da shi shi kanshi ya ma sa ta zama cewa ita mace ce, mace ta rufin asiri, mace ta aure.
Eh.
To amma inda gizon yake saƙa a nan, ɗaya daga cikin irin tasirin wannan kuɗin a cikin zamantakewan aure shine akwai wanda ita har gara ma ta nuna ba ta da kuɗin sai a fi zaman lafiya.
Me yasa?
Yawwa, saboda idan kamar yadda ta ce, in har Allah ya haɗa ka da azzalumi, idan kana auren wanda ko ba kai yake so ba, ko kuma in ma ke yake so ɗin amma yana gani kamar ya samu bagas, ya samu awuf, zai san yadda zai yi ko abu ya ƙare a gida misali ba zai kawo ba, tunda ya san kina da halin da zaki samu, ba zai kawo ba.
Eh. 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 Eh.
Haka zai ta haka zai ta walagigi, zai ta walagi har sai lokacin da ke kika gaji, sannan sai kika zo kika yi. To kin ga irin wannan, eh yawwa, ya ci matas ya siɗe baki.
Kuma ya ci ba? Tas, yes.
Akwai wanda in ma kina da kuɗin ma wai haushi zai ji ma dan me yasa ma baki ma bashi ba. Ɗaya daga cikin abin da yasa wasu matan ba wai ba sa son sana'a ba ko kuma ba sa son su yi aiki, to amma irin abubuwan da suke fuskanta sakamakon wannan sana'an ko sakamakon aikin, akwai wanda ita sai ta ga gara ma ta bari. Don wani da zaran kin samu hanyar samun kuɗi to ya gaba ɗaya ya yanke hannun shi daga yin duk wani ɗawainiyan gida.
To amma kuma ke ai zaki taimaka wa kanki ko ba dan shi ba, abubuwan ki da yawa, abubuwan ki da yawa zaki wa kanki.
Za ki taimaka wa kanki ko ba don shi ba, Anti Jamila, amma ai kuɗin miji daɗi ne da shi. Duk yanda kuɗin ki yake, duk yanda ko ma a ce ko kuɗin da kika gada na mahaifi,
Ke kuma naki fa? Kai?
To, Hafsa,
kuɗin miji babu kuɗin da ya kai
Ina zuwa bari.
eh babu, to haka na mata ma ai.
kuɗin miji daɗi. Gaskiya namiji ya fi daɗi,
Bai kai namiji ba.
Bai kai namiji ba, amma ai fahimta ce.
namiji ya fi daɗi.
Ni na ce fahimta.
To yanzu dai bari mu ji baƙuwar mu, tsaya mu ji baƙuwar mu ita ke me zaki tofa Hajiya?
Ai fahimta fuska ce, Jamila. To.
To abin da zan faɗa gaskiya, abin da tasirin mace da take sana'a ko take aiki a zamantakewan aure yana da yawa. Tana da bambanci da matar da bata da sana'a.
Haka ne.
Yawwa.
Eh.
Kin fahimce ni ko? Duba da yanayin rayuwa da muke ciki yanzu. Kina da bukatun kanki misali, kina da na dangi, kin fahimce ni ko?
Da na 'ya'ya.
Kina da na 'ya'ya.
Ya'ya.
To idan kika zauna kika ce kina jiran sai namiji ya kawo, to wannan gidan auren ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba. Amma ma daman kina da abin da kike sarrafawa wanda za ki iya ɗaukan nauyin kanki, to zaman auren an fi samun kwanciyar hankali. Kin fahimce ni ko? In Allah ya haɗa ki da mutumin kirki, ba azzalumi ba, gaskiya mama ta faɗa, ai akwai azzaluman mazan wanda su
Eh. Yawwa, ba azzalimi ba kamar yadda mama ta ce ko?
Okay.
burin su ke ki je ki nemo ki kawo su ci.
Okay.
Kin fahimce ni ko?
Eh, na fahimce ki.
Yawwa, to in Allah ya haɗa ki da mutumin kirki, kin gane, idan kika kawo misalin ya kawo ₦5 ko ya kawo 10 kika kawo 5, kin ga an yi taimakekeniya ko?
Eh.
To wannan gidan auren za a samu kwanciyar hankali. To amma idan Allah ya haɗa ki da azzalumi, in dai har ya san kina samun 10, to 5 ɗin tasa ma ba zai kawo ba.
Wannan haka yake.
To bari mu je hutun takaitaccen lokaci. In mu dawo zan dawo kanki. Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kar ku manta, Muna tattaunawa ne akan dogaro da kai na mata da kuma tasirin da yake bayarwa a rayuwa aure. To baƙuwanmu, bari na dawo ta kanki. Wace ce Hajiya Ummi Muhammad?
Kamar yadda kika faɗa dai, suna na Hajiya Ummi Muhammad Agege, sarauniyar matan jihohin yamma guda 17.
Duka.
Sarauniyar matan Hausawan Afirka, jakadiyar zaman lafiyar matan Hausawan duniya, mai gadon zinarin matan Hausawan duniya.
Alhamdulillah.
Sannan uwar marayu, uwar nakasassu, uwar matasa, sannan kuma founder ta Sarauniyan Matan Afirka Foundation.
Duk gaba ɗaya ya kamata a bata hannu.
Gaskiya kam.
To alhamdulillah. To yanzu in na fahimce ki, tunda kin ce matan kudu, Kin ga akwai Yarabawa, kin ga akwai Inyamurai, kin ga ga mu Hausawa.
yamma, kudancin mu.
To a ciki wane yare kike ji wanda zaki iya dan ba mu shi haka, ki dan faɗi wata magana haka?
Ina jin Yarbanci.
To me zaki ce mana da Yarbanci?
To abin da zan ce muku da Yarbanci, ẹ kú kalẹ̀. Dai sannun ku da hutawa kenan.
Sai me kuma, sai wane yare?
Ba wani a ni Yarbanci kawai nake ji, sai Turanci, sai Hausa.
Ba kya jin komai a harshen Ibo?
A'a, ban ji.
To ta ya ake kike haɗa iya mu'amala da su Yarbawa da Hausawa
To ai to kin san mu Lagos Turanci shine general language namu. Da Bayarbe da Inyamuri da Bahaushe kowa yana jin Turanci.
Eh, haka ne.
So saboda haka in za ka yi mu'amala da wanda ba Bayarbe ba, dole da Turanci za ku yi. In za ka yi mu'amala da ɗan uwanka Bahaushe, yarenka za ka yi. Idan za ka yi mu'amala da Bayarbe, yarensa za ka yi mashi.
Haka ne.
Yawwa.
Na ji ɗan bayanan ki, gaskiya sai dai mu ce masha Allah, alhamdulillah. To Hafsa, me zaki ce ke kuma?
Ai ni wannan hulunan ne da kika jejjero mana su. Shine zan so in ji me kike yi, ko kuma in ce wani rawa kike takawa a wannan al'umman da kike da har yasa aka nannaɗa miki wannan irin Eh, rawani.
rawani.
To na farko dai in fara miki da cewa ni 'yar rigima ce.
To fa.
'Yar gwagwarmaya ce. Gwagwarmaya na kuma yana karewa ne akan mace da yaro. A rayuwata ban yadda mace da yaro su shiga cikin kunci ba. To wannan gwagwarmayan da kuma ainihin tallafi da nake yi wa mata, nakan zaɓi wasu mata na koya musu sana'a. Ni da ke ganin na iya sana'a hannu guda ya kai guda 50 daban-daban.
Taɓe.
Kuma nakan koye shi ne ni ba don in amfana da shi ba, sai don in amfanar da mata, duba da yanayin halin da muke ciki.
Haka.
To irin waɗannan abubuwan ne ya sa na samu waɗannan mukaman. Eh, wannan kaɗan daga ciki kenan.
Ah, masha Allah.
To mama ku, me zaki ce mata?
Ah, ai tambayoyin ne. To, Hajiya, wannan Raunan naki da Allah ya rataya miki, muna miki fatan Allah ya taya miki.
Khairi.
Sannan tambaya ta a nan, kamar yadda ke zaune a wannan ƙasashe na kudu, musamman a cikin garin Legas, akwai yaranmu da yawa matasa da Allah yake kai su aure can. Wasu suna dacewa, wasu suna fada cikin wahalhalu, wasu ma suna fada cikin hatsari, wasu ma har ya zo ga sanadiyan ma rayuwarsu, wasu kuma a tafi a barsu da 'ya'yan ƙanana. Hajiya, wani irin ƙalubale kike fahimta ko kike samu, ko ake samun access ɗin wa'annan yaran mata da ake kai su suke shiga wannan yanayi, ba gaba ba baya, ba uwa ba uba ba mafita?
To, na farko dai zan fara miki da cewa kamar da na ce miki ne gwagwarmaya ce, haka ne. Ni nakan shiga rigimar da bata shafe ni ba ma. Especially in dai akan Bahaushe ne. Bahaushe Fulani mai hansa sunan Bahaushe. Su ko a ina ne. Babu dare babu rana. Wayannan yaran da kike magana ana kai su suna shiga cikin wani hali. Ya depend da wanda ya ɗauke su. Kin fahimce ni ko? Ya danganta da irin kalan mijin da suka aura. Ni dai abin da na sani, mu zaman mu na kudu gaskiya akwai haɗin kai, akwai kara. Yanzu akwai yata da ita muka shigo gidan nan. Wallahi duk wata yadda za a kawo ta, in dai daga kanan nan ne, in dai ya shafi unguwarsu, ita take zama mata uwa. Kuma duk wani ƙalubale za ta iya facing akan wannan yarinya. Kin fahimce ni ko? Da mazansu da matansu haka muke yi. To shi yasa mu muka zama kaman iyaye. Yanzu idan misali na fita daga maza mata wanda za su kira ni mama mama ba sa kirguwa, wasu ma ban kai shekaru in haife su ba. To amma menene? Saboda wani abin da na yi musu.
Kin gane ko?
Mm.
Na sasancin aure ne, a'a na rigima ne tsakanin makoci da makoci, a'a wani dalili ne, duka muna shiga.
Mm. Mm.
To kin gani, to yaranmu da ake ɗiba a nan ake kai su.
Mm.
I'm sorry to say, a yi haƙuri. Kin gane ko? Mu 'ya'yanmu na can tarbiyyarsu daban da na 'yan arewa.
Mm.
Mm.
Mu muna da bambancin wannan tarbiyyan.
Mm.
Eh.
Kin fahimce ni ko? To Hausa sun ce wai kowane tsuntsu kukan
Kukan gidansu
Gidansu yake
gidansu yake yi.
yake, wannan haka yake.
haka ne.
Gaskiya.
Kin fahimce ni ko? Mu yaran mu, to a dai haƙuri da abin da zan faɗa, suna da kaman respect hakan nan.
Mm.
Kin
Mm.
Eh.
gane ko?
Mm.
To idan yarinya kika zo, misali aka kaki kina amarya, wani ya ɗauko ki daga Kano ya auro ki ne, Bauchi ne, Katsina ne, ya kawo
Mm.
Mm.
ki Legas. To kin ga dole mu da kika zo kika sama a gurin, dole ki rusana mana,
Ki mana dabala
Mm.
Haka ne.
Sausa
ki yi biyayya.
ƙwarai.
haka.
Mm.
Wannan biyayya ne zai sa a jaki a jiki.
Gaskiya ne.
To kin san kuma 'ya'yanmu na yanzu akan an haife su ne ba haifi halin su ba.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Wata tana gani ita tun da ke ba mahaifiyarta ba ne, kamar ita ta fi ƙarfin ta bi.
Gaskiya ne.
To irin wannan gaskiya yana shigar da su cikin damuwa.
Akwai wani ɗan tambaya
Za ki ɗan mata tambaya ne?
Mm.
To bari.
saboda kin ga a can kuɗin kike. Kin san akwai wani tunani da gaskiya mu a nan muke gani kuma muna jin haushin abu yana zuwa mana nan akan cewa kan ma 'yan Legas ɗin kuma ma su ji labari.
Eh.
Shi mutumin Legas gani yake duk wani bahaushe kawai shashasha ne ma, bai san ma me yake yi ba.
Wannan ba gaskiya ba ne.
To a wannan rayuwar da kika yi a can, wani irin riko suka miki, ko kuma in ce wani irin mu'amala kika yi da su da har za ki iya ba mu testament ɗin cewa ba wai gaskiya ba ne?
Wannan magana da kike faɗa ba Bahaushe ne ke da wannan halin ba. Bambancin kamar ke yanzu idan kika tashi kika je aikin je a matsayin baƙuwa ce, ke baki san kowa ba ko?
Mm. Haka ne.
So dole za ki yi haƙuri da wannan kafin a san ki, a san ke wace ce.
Mm.
To amma wanda idan a nan aka haife shi ko kuma idan ya yi shekaru da dama a wurin, dole zai zama akwai bambanci tsakanin shi da wanda ije yanzu. Mu kalubalen da muke fuskanta shine mu misali yan uwanmu na yan arewa nan
Okay.
Mm.
suna ce mana mu ba Hausawa ba ne.
Mm.
Su kuma kabilun can suna mana gori su ce mu tafi garinmu.
Mm.
Mm.
Wannan topic ɗin namu na yau, ya yanayin dogaro da kai na matan can da bambanci da kuma na nan, kamar misali yadda mata suke tsayuwa da ƙafafuwansu suke samun sana'a ko aikin yi. Me bambancin tsakanin na can na kudu da kuma na nan arewa?
E, bambanci, matan kudu ai hustlers ne.
Mm.
Kin fahimce ni ko? Duk wata matan kudu in dai ba ainihin ta sa kanta kasala ba, za ki ga masu nema ne. Saboda rayuwar ba za ta yi ki zauna a gida ba, dole sai kin nema. Ko da sana'an cikin gida ne. Kin fahimce ni ko?
Eh.
To bambancin da ake samu shine, dan Allah ku yi haƙuri, ni ma 'yar arewa ce,
Ba komai.
Eh.
Mm.
tunda iyayena 'yan arewa ne.
Haka ne.
Yawa, so matanmu suna da tausayi da tausaya namiji fiye da matan arewa.
Mm.
Me yasa?
Yawa, kin ga kamar misali yanzu mu matanmu, kamar yadda aka an riga an saba da hustling, ba kya zaman jiran namiji. Ke ma kina dogaro da kanki, abin da kike da shi kafin namiji ya zo kin yi bukatan ki. Kin ga most of matan arewa kuma ba kowanne su ne suke da abin yi ba.
Mm.
To suna zaune ne sai abin da shi mijin ya fita ya je ya kawo, da shi za a yi amfani. To shi ya fita in bai samu ba, me kike ganin zai faru? Kin ga bambancin kenan.
To amma ba kya ganin mu da yanayin addini cewa mace dama za ta zauna a gida, namiji ne zai nemo ya kawo mata?
Eh, yawa, wannan addini ne ba mu dama.
Mm.
Addinin musulunci dama ai mace ita 'yar hutu ce, mace 'yar gata ce, ta kwanta a fita a kawo a bata ta ci ne.
Haka ne.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, za mu dawo kanki.
Wani aron biyu.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora kanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Mm.
Har yanzu dai muna nan akan maudu'inmu na dogaro da kai ga mata da kuma tasirin shiga aure. To Hafsa, ban sani ba ko kina da wata tambaya mai girman gaske.
Mm. Eh to. Tambayan da nake so in yi wa Hajiya uwa alkhairi shine,
Eh, Ummul Khair.
kin ga kamar yadda yanzu ake cewa, yanzu ba kin yi magana akan yadda matan suke haɗa hannu da mazaje, ko ba haka ba? To ni dai ana tunanin tayu tunda ko ai a hira ko a magana haka ana ganin cewa su sun fi iya riƙe aure. To wanda ya fi iya riƙe auren ai babu matsala idan kai ma ka dafa ka haɗa hannu da shi. Unlike irin namu na nan da ba su ɗauki auren ma a matsayin wani abu ba. Su sake ka su aure ka kamar yadda ake faɗa wai kamar canza hula ne.
Haka.
Amma su a can kin ga in fa aka yi auren nan takalmin kaza.
Gaskiya.
Mutu ka raba.
Mm.
To, kamar yadda kika ce in an yi aure takalmin kaza.
Haka.
Ai.
Ai na faɗa miki ɗazu, kowane tsuntsu wallahi kukan gidansu yake yi. Kin gane ko? Mu a haka aka tashi ne. Haka muka tashi muka ga iyayenmu suna yi. Kun fahimce ni ko? To kai ma ɗin irin wannan tarbiyyar akai aka ɗora mu. Kin ga mu a can duk kuɗin ki duk girman ki zaki iya yi wa mijinki wanki. Ki wanke mai kayan shi, ki goge mai. Akwai mata da yawa da na sani suna yin haka.
Ka sa mishi kuma.
Ba ta sa mai, amma za ta wanke, za ta goge mai. Hajiya Jamila.
To ai sai a ƙarasa.
Kin fahimce ni ko? Tana kuma da kuɗin. Akwai wadda take da digiri, yanzu masters ɗinta take yi, billahi lazim ita take wa mijinta wanki. Kuma yarinyar mace ce.
To hajiya, mu ma nan ai akwai.
Kuma
Ai akwai.
Akwai wallahi.
ana yi amma
Akwai, amma wallahi hajiya bai koma ba kaman can wurin.
A'a, ai kin ga su can, astaghfirullah, rayuwarsu kamar ni a gare ni gaskiya kamar yan bayi bayi ne.
Wallahi ba bauta ba hajiya.
A'a hajiya, ina da hujja.
Ah.
Bari gaya miki man hajiya.
To me hujjanki?
Kamar da kika ce akwai bambancin tarbiyya tsakaninmu da su. Na yarda da wannan. Na yarda da wannan saboda duk inda ka zauna da wani misali yarurruka daban-daban naka, kana koyon wasu al'adu masu kyau ka ɗauka, marasa kyau ɗin ma ana ɗauka, amma sun fi amfani da yadda ake.
Ɗabi'u daban. Mara kyau ka ajiye su.
Ke kina son zaman lafiya da shi, dole ku kiyaye. Ki ga kuna gidan haya ne dama, ɗakuna ne a jere. Ita wannan ita za ta nemo ta dafa, ya zo ya taje kansa ya ci. Wannan ita za ta ɗebi 'ya'yanta kai maka ta ɗebo ta dawo da su. Ita wannan tun da asuba ƙarfe 2 fa na ga ana talla a tashar a Lagos.
Gaskiya.
To, Hajiya,
Eh.
Biyun dare hajiya, a Iddo Park.
a Iddo ban katse miki hanzari ba.
Na ga mata da ƙarfe 2n dare suna talla.
To duk wa'annan da kika gani suke tallan.
Duk na yadda da wannan hajiya. Hajiya, barin kai aya sai ki an samu. Sannan hajiya, mu a nan ni ban ce miki daidai muke da ku a can ba. Gaskiya kowa da inda Allah ya ajiye shi. Mu muna arewa, ku kuma Allah haɗa muku gwagwarmaya a can, Allah ya raya ku a can kuke.
Mu ma muna cikin jin daɗi hajiya.
To amma mu a nan Hausawan mu nan da sauran ƙabilu da ake zaune a nan, mu kuma al'adarmu da ku ta ɗan bambanta.
Haka ne.
Na farko, akwai matan da suke mazan su wanki a nan, su yi musu wanki, su yi musu guga.
Haka wannan.
Wallahi suna da yawa akan biyayya ta zaman aure. Zai ajiye kwata-kwata, shi ba ma ya komai, ta wanke nasa, ta wanke nata, ta wanke na 'ya'ya.
Ta wanke na yara, haka ne.
Kwarai. Haka.
Ko ta gama kuma in ya ga daman ya da tuttura mata a shari'a, in ta kama mai da keta.
A to mu namu mazan ba sa haka.
Ina kai ki, a'a, ina miki misali ne. Ai ba dukkan su ba ne.
Eh, ina jin ki.
Akwai ɓata gari, akwai nagari. Duk inda aka ce akwai nagari, to akwai ɓata gari.
Haka ne.
Akwai ba haka ne.
Yawwa, in kin duba yatsun ba daidai ba ne.
Haka.
Wani namijin billahi zai shara ma ba za ki ba.
Gaskiya ne.
Ya tsare miki da shara da wanke-wanke da komai da kike buƙata,
Komai ma.
Ƙwarai, ƙwarai.
ya tsare miki, kuma kina aiki.
Ƙwarai.
Amma ya ɗauki nauyin wannan saboda shi Allah ya rataya, kuma ya yarda ki fita ki nema, ko bai taɓa sa ido abin ke nema ba. Amma kuma akwai waɗanda ke za ki nemo ki kawo.
Ki kawo.
In ma gidansa biyu ne, sai kin tara ya ɗiba ya kai wani gidan. Suna nan duk a nan, duk muna cikin su, ko mun san su, ko mun san ana haka.
Haka ne.
To hajiya, wannan abubuwan da muke so ki dan mana bayani yanzu, sana'o'in da suke a can da namu a nan, da yake magana sana'o'in nan, dan mana dan bayani ta yadda abubuwan suke, mu dan fahimta, kuma yan uwa masu sauraro su ma su karu, ko za su fada ciki su ma su daɗa warware wa kansu wasu matsalolin.
To. A nan zan kalubalance ki ne.
To kalubalance ni.
Yawwa, ai na kafin ai bayani.
Eh, akan maganar da kika ce ƙarfe 2 dare kin ga mata suna talla a Iddo.
Eh, eh, na gani wallahi.
To ba Bahaushiya ba ce.
Ya ba bahaushiya ba ce.
Yawwa, matar Bahaushe idan kuka kula duk inda take, wallahi al'adar mu kala ɗaya ne.
Eh, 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 ta
Kun fahimce ni ko? In dai matan Bahaushe ta ansa sunanta Bahaushiya ce tsantsa, to duk wani abin da zai zubar da kimanta da mutuncin su ba ta yi. Matar Bahaushe tana da wannan halin.
to
Kin fahimce ni ko?
Eh.
alhamdulillah, eh,
So mu dai mata ne masu nema.
mm
Wata zaki ga kasuwa take zuwa ta siyo kaya ta kawo cikin gida, a biyo ta a siya.
mm mm
Kin fahimce ni ko?
mm
Kuma ta yi arziki da wannan abin.
mm
Wasu suna ɗinki, wasu suna kitso, wasu suna lalle, sana'o'i daban-daban.
mm.
Kin ga wannan sana'a ce ta cikin gida ai ko?
Eh, ta cikin gida ce kuma za a iya gayyata ki je ki.
To an za a iya gayyatar ki je
Gayyata waje.
Eh, mm
waje ki yi. Idan mijinki ya ga cewan babu damuwa tsakaninki, yana iya baki dama ma ki fita ki nemo.
mm
Kuma za ki fita ki nemo. Amma menene, ke kin san me kike yi. Kin fahimce ni ko? Yawwa, bambancin mu da nan, kamar yadda na gaya miki ɗazu, addinin mu ya ba mu dama a kyautata mana ne.
mm
Namiji ya fita ya kawo.
Ya fita shi ya nemo duk wani aikin da yake waje. Shi aka ce ya fita ya je, ke kuma ki na cikin gida misali ko?
mm mm mm
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To Can ɗin ma haka ɗin ne. Wallahi ba kowace mace ce take fita ta yi sana'a ba, amma mu muna sana'an cikin gida. Ba don kuma saboda mu huce wa kanmu takaici.
Hajiya,
Matan Hausawa?
Ɗazu kin yi wani magana.
akwai na cikin gidan ma kuma akwai na wajen ma, Hajiya.
Ana yi.
Ɗazu kin yi wani magana.
Masu tuwo tuwo da suke yi da sauransu, su kosai, su
To,
Bari.
Bari
kunu, su waye.
Ɗazu ta yi.
Hafsa, ke me zaki ce?
Kin ga ai a waje ne.
Bari mu ji
Ɗazu.
bari in bata ansan wannan.
To, to,
abin da Hafsa.
Ai kin ga duk a waje su fita su je su nemi wannan.
to.
To Hajiya, a
To bari ta baki ansa.
Eh.
nan arewa babu matar Bahaushen da take da miji take tuwo take kosai a titi
Akwai?
Akwai.
take kunu? To haka ne can mu ma.
A'a, ai ba wai babu ba. Da ke ci a cikin gida, bayan na cikin gida akwai na waje, yawwa.
Mu ma ɗin can haka ɗin ne.
Gaskiya ne.
Wannan shine magana kawai.
Gaskiya ne.
Hafsa, kafin a zo kanki,
Ko a ina akwai irin wannan abu.
To.
ɗazu akwai wata magana da kika faɗa akan matan Bahaushe da wannan.
Shine ai abin da nake so. Eh, shine abin da nake so in yi.
Zan so ki ƙara faɗanta.
Akan maganar riƙon aure. Yanda na faɗa, ana ganin cewa su can sun fi riƙe mace haka gidigba. Ko ba haka ba? Akan yanda na nan suke wa matansu riƙon abin nan sakai na kashi.
Sakai na kashi.
Sai kike magana akan yanda to ai sai dai a yi haƙuri domin me ɗabi'un matanmu na nan ma ta iya yiwuwa yana da tasiri akan riƙon sakainan kashin da ake musu, ko kuma a'a ɗabi'un wa'ancan ɗin ne shi ma yake da tasiri akan riƙon hakan da ake musu.
To ai gaskiya ne.
To shine maganar da na so ki ɗan ƙara yi mana.
Hafsa, bari in gaya miki wata magana. Duk matan da kika gani a duniya, ita take mai da kanta mutum a gurin mijinta. Hakan nan ita take mai da kanta ba kowa ba a wurin mijinta.
Misali.
Yawwa, ke kika san yaya za ki yi mijinki ya san mutuncinki ya san martabanki wallahi. Mace ai Allah ya ba mu wasu abubuwa. Kin fahimce ni ko? Allah ya muna wani albarkoki wanda duk taurin kan namiji, duk isansa mace za ta juya shi. Babu magani babu komai. Iyawa ne.
Haka ne.
Kin fahimce ni ko? Idan kika nuna mijinki ke ba kowa ba ne, sai ya ɗauke ki a ba kowa ba kuma ya rayuwa da ke a ba kowa ba. Amma idan kika nuna mijinki ke wata ce, a hakan zai rayu da ke. Magana da na faɗa ɗazu na ce namijin Bahaushe, matar Bahaushe ta more mijin aure, amma namijin Bahaushe bai more mata ba.
Me yasa?
Yawwa, ai ni akai nake so yau mu tayi har nan da wani lokaci.
Eh, to me yasa?
Yawwa, abin da yasa na faɗa miki haka, mu mazan mu na Hausawa, kamar yadda Hajiya ta faɗa, akwai ɓata gari ko a ina.
Eh.
Kin gane ko? Akwai kuma masu mutunci.
Haka ne.
To amma mu so tari laifin daga gurinmu ne mata. Muna yi wa auren mu riƙon sakainan kashi ne. Mace tana ganin tun da ka aure ni ka kani gidanka, dole ka ɗauki responsibility na tun da Allah ya ce ka yi. Ko na kyautata maka ko kada na kyautata maka, dole ka yi min. To kin ga wannan abin da mata muke sa shi a cikin zuciyarmu, wallahi shi yake kashe mu.
Hajiya.
To ta wane hanya yake kashe mu?
To su wa'ancan wankin da suke yi da guga shine kyautata da suke musu kenan da yasa suke riƙe su.
Hajiya. A'a, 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 ba shi ba ne.
A'a, ba shi ba ne, baki ji ta ce da sana'a ba. Sana'a idan ka yi za kamar like idan kana da sana'a, kafin ma ya zo ka yi cefane, ka yi abinci mai daɗi, yana zuwa sai dai ya cinye ko?
Dibi Hajiya Jamila, zaman aure understanding ne kawai. Ko ya zo ya cinye ko kada zai ya cinye. Ki fahimce ni ko?
A'a, zai ma cinye fa, zai cinye ma ai Hajiya, zai
Misali, zaman aure
Zai
ma cinye.
understanding ne.
ma cinye man.
Ke san abin da yake damun mu a zamantakewan auren mu?
Zai cinye. Zai ma cinye.
Eh.
Eh.
Wallahi rashin fahimtar menene auren ne kafin mu yi.
Okay. Okay.
To fa.
Akwai matsala akan wannan wurin, muna da damuwa akan nan wannan wurin.
To yanzu Hajiya, idan na ce miki menene aure, me za ki ce mini?
Eh.
Aure ibada ne. Sai in karanta miki.
Bari mu je hutun
Bari mu je.
A Hajiya.
takaitaccen lokaci.
Gaskiya.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora a hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu dai muna nan akan wato maudu'inmu na dogaro da kai ga mata da kuma tasirin shi ga aure. To yanzu bari mu duba mu gani akwai tambayar da muka tura kafofinmu na sada zumunta. Ga wani nan, Muhammadu Sha'ibu da sauƙi, ga abin da ya ce. Wato tambayar da muka yi, shin cewa idan mata, ko in ce mace da tana da kyau da kuɗi a hannunta, shin namiji zai iya juya ta? Wannan tambayar ita muka tura. To ga amsar da mutumin nan ya baya, Muhammadu Sha'ibu da sauƙi. Abin da ya fara cewa, ya ce sosai sosai mako, saboda namiji Allah ya yi mai wata baiwa da capacity, ba ruwansa da kuɗinki. Shi fa a nashi ra'ayin kenan.
Eh, gaskiya fa kam.
To na biyu ma, Ashiru Nasiru Haruna MK, shi ma ya ce eh mana, sosai ma kuwa. Shi ma wato ya bi bayan shi. Wato suna nufin dai in ma da tana da kuɗin da waye, ba namiji ba ruwan shi da shi. To ga wani man kuma, to ga wata Zinariya ko? Zinariya S Gombe. Suna iya wa.
Suna iya yi wa don gani da ido.
Don na gani Da na gani da idona.
To me take nufi kenan?
Wai ita ta gani da idonta
Ta gani, ta gani da
Ta gani da
cewa suna
idonta, eh
idonta suna iya juya
iya juya mace.
eh eh.
mace? Ga wani nan Nafi'u Muniba Nafi'u. In dai zaman aure za ta yi da gaske, wallahi ba ta yin biyayya.
Wallahi za ta yi
Za ta yi biyayya.
Za ta yi biyayya kai.
biyayya dai.
Mm. Ta ce ya danganta da matan.
To bari mu ji, akwai Hajiya, akwai wani wannan da muke yi, wato kamar kowa zai ji ra'ayinsa. Ni ina cewa Aisha tana yawan cewa ita ra'ayinmu, ni kuma ina cewa kamar tsokana.
Mm.
Tiza ce, za mu ji ra'ayin junanmu. Wato abinda wata ce ta tura, ta ce na auri mijina ba shi da kuɗi, ci da sha komai iyayena ne suke yi min, baya aiki, baya sana'ar komai, sai ma ya yi min wayo ya karɓe nawa. Sai ta ce gaskiya na gaji, shin kuna ganin na bar auren? Da Allah a bani shawara.
Taɓi wannan gaskiya ba shawara take buƙata ba.
Ba shawara ba ce wannan.
Mm.
Ai.
Don
Ai zan
To mama, bari mu fara ji daga mama.
ba ma ta son ta bar auren.
eh ai zancen barin aure ma bai taso ba.
Mama, me zaki ce akan wannan?
Bai taso ba. Mm, haka yake.
Babu zance idan kuma da iyali fa. In ta yi 'yan yara ƙanana wa za ta barwa?
To me za ta yi? To fa iyayenta ne fa suke komai, kuma yana zaune ba sana'a ba aiki.
Eh, to ai a'a, ai wannan nema mata mafita za a yi. Mafitan shine shi wannan miji a zauna da shi. A nuna masa abin nan kasawarsa.
Su ci gaba da ciyar da shi.
Ba za su ci gaba da ci da shi ba. In an saka shi aka sa a duba a ga me matsalarsa tukunna.
Haka ne.
In aka gano matsalarsa, kin ga an nemo bakin zaren, to sai a warware shi. Warware shi ne a nema masa mafita. Idan ba shi da
To ai
Hafsa, ke me zaki ce?
abin yi, a ba shi jari, a ɗora shi.
ni ina ga tunda ma har iyayenta
Tunda iyayenta masu hali ne.
Eh.
suna ci da ita.
Su ci da shi, su ci da 'ya'yansu.
So yauwa kuma su ci da shi. Kin ga ai sun san baya komai.
Eh.
Kuma inda suna so ta bar auren, da ba ma sai ta zo nan wurin ta nemi shawara ba.
Ta nemi shawara ba. Yes.
To shawaran da iyayenta ba su bata ba shine mu ne za mu zo mu bata?
Waye kuma
Babu, babu.
Ku ne za ku baya ce mata a yau sun kashe aure.
Ai ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
To Hajiya fa, ke me zaki ce?
Maganan ma ta ba aure ma babu shi, don ita ma kanta ba ta son ta ba auren.
Abin da zan ce, Allah ƙara mata haƙuri.
Mm.
Ta ci gaba da zaman, iyayen su ci gaba da ci da shi,
Ta ci gaba da haƙuri.
Mm, ƙwarai.
Eh, sannan iyayen su nemi zama da shi.
A ba shi mafita.
Su ji ra'ayinsa.
Yes.
A bashi mafita in akwai yadda za a yi a bashi sana'a, a ɗora shi akan wani abu wanda zai yi yadda shi ma zai riƙa ɗaukar nauyin gidan shi.
A dafa masa.
Haka ne.
Amma babu wata uwa ta gari wadda za ta ba yarta shawara cewa je ki kashe aure, ba zai yiwu.
ta kashe aure. Ni ma dai ina ganin ra'ayina da wannan yawan ciyar da shi ɗin da suke, har gara su haɗa kuɗi su bashi, kamar misali in za su sai masa abincin shekara ɗaya, to su bashi a nuna masa wata sana'a.
Yawwa. Yawwa. A ba shi jari.
Amma zancen ma ki kashe aurenki,
Bai taso
Bai taso ba, bai
wallahi kar ki
ba tukun.
taso ba wallahi.
fara, kar ki fara.
Babu.
Ki zauna ki ci gaba da biyayya. Ai su iyayen naki sun san da auren, kuma sun san cewa
Sun sani.
Ke kike ci, su suke ci da mijin.
ke kike su suke ciyar da ki, kuma sun ci gaba, kuma ba su taɓa yi miki korafi ba.
Suka haƙura.
To amma dai kafin ma komai ki fara zuwa ki zanta da naki iyayen kafin ki turo wa duniya abin da kike ciki.
Kuma bayan wannan ma in ta kashe auren ta san wa za ta kwasa?
Haka ne.
Wallahi.
Shi ne babban matsalan ma ai.
Bata sani ba. Ta yi wata ɗauki aure kuma wanda ya fi wannan lalacewa.
Wallahi kam.
Ƙwarai kuwa.
To mafita shine tunda dai iyaye ba su nuna mata ta kashe aurenta ba, ta yi haƙuri a zauna da shi, ta ci gaba da kuma ta nuna wa iyayenta cewa a taimaka a bashi mafita.
Gaskiya. Ta ci gaba da biyayya.
Shi ne
Ko ita ta samu
Haka ne.
kawai mafita.
sana'a ko shi a bashi sana'a,
A to shi
Cikin biyu dai.
ko duk su biyan su yi.
ne mafita dukansu biyu a sa su a hanyar tafarki madaidaici.
Eh.
Allah ba mu sa'a.
To bari mu dawo kan maudu'inmu da muke tattaunawa.
Mm.
To yawanci a tambayar da nake so na miki, matan da suke dogaro da kansu da waɗanda ba sa dogaro da kansu, menene bambancin yanayin rayuwa da zamantakewarsu ta aure?
Matar da take dogaro da kanta dai ta san tana da abin yi.
Mm.
Wanda in wani matsala ya taso mata ba za ta yi fesin wani ba. Abin da take da shi wanda take dogaro da kanta ne shi za ta ɗauka ta rufa kanta asiri ta biya kanta buƙata.
Gaskiya ne.
Kin fahimce ni ko?
Mm.
Ita kuma wadda ba ta da abin da ta dogara da shi din sai ta dogara misali da miji. To ita kuma shi ne abin da kullum take kallo, shi ne ATM ɗinta. Kin ga ran da ije bai ka ba an samu damuwa. Ita ko mai dogaro da kai ta san daman ita take yi kuma za ta yi, ta iya, ta saba, ba ta da matsala.
Kin gane tasirin da dogaro da kan yake bayarwa a rayuwa aure?
A to eh.
Misali, kin ga ai tana da sana'a, kin gane? To wasu masu yin sana'ar kafin ma mijin ya zo sun yi komai. To tasirin da yake bayarwa a rayuwa aure ita nake so na ji.
Eh to ai dole zai ba da tasiri. Misali ke yanzu da wanda za ki zo misali ki zo gidanki ki tarar da wannan kofin An cika shi fulful da abu, da wanda zaki zo ki tarar da shi empty.
Mm. Mm.
Da Allah, akwai bambanci ko ba bambanci?
Da bambanci.
Yau akwai tasirin shine ita wadda take da abin yi din, wallahi daban ce a wurin mijin ma.
Ni dai wani abu da nake so in ƙara shine a dai wannan zamanin, ni kullum fa ni a na zamanin nake sharhi.
Eh.
Mm. Kin san Hafsa rarrafan kafet ce.
Mutunci. Aba Jamila. Mutuncin mace, mutuncin ki ma wallahi is at stake.
Daban ne wallahi.
Mutuncin ki ma ya danganta a wannan fa zamanin da ke ma ƙarfinki in ana magana abin
Mm.
In akwai hatimin Bani Isra'ila, ai magana ta ƙare wallahi hajiya.
hannu. Ƙwarai. Mutuncin ki ma a wurin shi mijin. Akwai wata wanda take yawan cewa idan mace tana da nata abin hannun, akwai iskaran da ɗa namiji ba zai miki ba. Duk abin shi kuwa akwai abin da ba zai ma je wurin ba. Saboda me? Ai ɗaya daga cikin ma abubuwan da suke sa har za a miki wani abin idan an ga kaman baki da yanda zaki.
Kin zama liability.
Kin yi zama dependent, eh, komai sai ya kawo.
Kuma inda ma fa su wa'annan mutanen namu za su gane cewa mace ma ta zama cewa ta tsaya da kafanta financially, tana da abin yi ko kuma tana da wani hanyar samun abin yi, ba wai rufin asirinta ba ne ita kaɗai, har da su.
Dama mana.
Wallahi da an zauna lafiya. Saboda jiya ba yau ba ne, zamani ya riga ya canza.
To amma ɗazu na ji kin ce fa kuɗin miji da daɗi.
A kuɗin miji daɗi ma kai, ai na ce ya ma fi kowane irin kuɗi daɗi.
To naki kuɗin kuma fa?
Nawa kuɗin kin ga nawa ne. Yanzu idan ma ni na siya kaina wannan gyalen, ai shi na rufa asiri.
Eh. Mm.
Gaskiya ne.
Eh, tunda dama wa ya kamata ya sayan gyale? Kin gani?
Shi ne.
Nawa kuɗin nawa ne, shi sa ma da na samu in sai na sai gyalen wa kaina, amma kuma wa na rufa asiri?
Da an gani an san shi ne. Shi.
Kin ga ni ban san ko kun gane nawa generation bayanin da nake yi ba. So kuɗinki shi ma kanshi yana sa miki matuƙar muhimmanci wallahi, ko a idon miji ko a idon ƴan uwan miji. Wannan shine magana na gaskiya, duba da zamanin da muke ciki. Idan yanzu aka tara mata wa'anda suke da abin hannu da wa'anda ba su da shi, wallahi yanda ake musu a dangin miji ma daban ne, akwai bambanci.
Akwai bambanci, gaskiya ne.
Wannan haka muka zo inda muke kenan, shine kawai maganar gaskiya.
Shi kan shi mijin ma.
To mama, me za ki tofa?
Magana da aka yi duka akan tafarki take. To amma abin da za mu duba shine wani yanayi ne aka zo kamar take ce a zamaninsu. Tun kan zamanin ku dama can akwai wannan. Da mai sana'a da mai zaman abata ba daidai ba ne.
Gaskiya.
Ba daidai ba ne. Mutuncin kuma in ku huɗu ne gun mijinku, wallahi ke kina nema su suna zaune sai ya kawo, wallahi ba daidai ba. Shi ake ce akwai mowa akwai bora. Mowa in the sense of ke kike neman kayanki, in ya kawo fa ni'im alhamdu, in bai kawo ma oho zaki.
Zaki zai zama
Ran girkin ki, ran da duk girkin ki ya juya,
Kuma zai zo ya ci.
zai ci mana.
su in duk babu ya bai samu halin dan kashin miya ba, waken ma da kyar aka tarfa, kira naki kin wanke tukunya kin zabga yaya ya ji kanshi ya bulala gida, dole ya daraja ki.
A'a.
Wallahi.
Saboda guminki ne ke kika nema kuma kin daraja shi, kin rufa masa asiri. Ko baki zai ce su ku zo rana kaza, saboda ya san ranar girkin ki ne zaki fidda shi
Haka ne.
Akwai rufin asiri,
kunya.
Za ki fitar shi kunya.
gaskiya ne.
Unlike sound ke kina zaune kin ki nema, kin jira sai an ka a baki, a wannan lokacin ya wuce.
Mm.
Rashin sana'a ya mace ma bai taso ba yanzu.
Ai sana'a sa'a ce,
Kawai.
Haka ne.
kawai ki bunduma ki yi, ki nema ki kawai.
Kawai ki nemi sana'a. Zaman mace ta zauna ba ta sana'an komai yanzu wallahi hatsari ne ma a rayuwar nan da muke ciki.
Yauwa, babu babba ma ƴaƴanki ma raina ki za su yi.
Ko ga irin harkar karatun 'ya'yanki.
Mm.
Kin fahimce ni ko?
Da harkar lafiya.
Da harkar lafiya da wani abubuwan kyale-kyale yanzu da muka dora kanmu, ba kya son a barki baya.
Mm.
Ke ma kina son ke ma ki riƙa fitowa kamar yadda kowace mace za ta fito.
Okay.
To ba dole ki nemi kuɗi ba?
Wannan haka yake.
Duka matsalan ki ne. To yanzu ko mai kuɗin kike aure wanda yake ɗaukar nauyin gidanki, duka matsalan ki ne zai miki? Kina da matsalan ƴan uwa, akwai biki biki, akwai anko. Duka mata fa matsalan mu na da yawa.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Ai ya sa.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokacin mu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna nan dai akan maudu'inmu na dogaro da kai da mata da kuma tasirin shi akan harkar aure. To baƙuwanmu, bari in jefo wannan ko in ce in wullo wannan tambayar. Yanzu misali a abin da nake so nake. Yanzu kin ga duk mace wacce take dogaro da kai da wacce ba ta dogaro da kai, kin ce akwai bambanci.
Akwai
To wannan dogaro da kan, ta ya za a yi ta dogaro da kan nata? Wace hanya ce za ta bi ko kuma wace hanya ce shi namijin da zai taimaka mata har ta tsaya ta dogara da kan nata?
hanyoyin dogaro da kai suna da yawa. Akwai aiki, misali na ofis, na gwamnati, ko ba gaskiya ba. Sannan akwai sana'o'i.
Idan kina da sana'a, kika inganta sana'anki, kina yi, kina yi, dole dai baya da zaki a ce kullum ki sana'a ki faɗi, dole akwai ran da za a ci riba. To dole zaki zama kin dogara da kanki ta hanyar sana'a, mace ta dogara da kanta ta hanyar abin yi.
Tsanin da za ta bi, wane tsani za ta bi? Sana'a ba sai kin bi wani tsani ba za ki fara sana'a? To wane tsani za ki bi ki kai wannan sana'ar?
Ai ya depend da sana'an da mace take son ta yi. Misali wata irin masu oda ne, misali wata caterer ce, ai kin san hanyar da zaki bi. Misali in kamar misalin aiki kike so, ai kin san zaki je makaranta.
Haka ne.
Sai kin je kin yi ilimi zaki samu aiki.
Haka ne.
To kin ga wannan tsani ne. Idan sana'a kike son ki yi, sai kin tabbatar da kin iya sana'a. A'a, wace sana'a zaki yi?
Za ki koya.
Zaki koya ki yi. Kina da jarin da in kin koyi sana'a zaki iya yi?
To wannan jarin ta ina za ki same shi?
A wannan kuma ai na Allah ne, Malama Jamila.
Ko kuma na shi mijin ba.
Wani mijin yakan iya, in mai understanding ne, ya tallafa miki dan ki ɗagu, yana ganin idan kika ɗagu hutunsa ne.
In ka samu mai ya tallafa miki.
Kin fahimce ni ko?
Haka ne wannan.
Wasu kuma babu ruwansu, sai da ke ki wa kanki fafutuka.
Ko ki nemi bashi irin na wannan ɗin nan da ake cewa na loan ɗin nan ka
Ko ki nemi bashi na irin na loan ɗin da ake karɓa.
Kuma yana da haɗari.
rinƙa biya.
Yana da hatsari.
Eh.
Saboda wasu suka karɓa kuɗin narkewa yake, lalacewa yake. To kin ga maimakon
Gaskiya ne.
Akwai.
a gyaru an je an ɗauko matsala. Kin gani?
Gaskiya.
To ai mace ya kamata ta zauna ta yi wa ita da kanta, ta yi wa kanta tambaya me take son ta yi.
Yanzu gaskiya daidai gwargwado zan iya cewa ana ɗan ci gaba.
To Hafsa, me za ki ce?
Ba laifi gaskiya.
Yawa, domin kin ga mazan ma sun fara ganewa cewa su yi ƙoƙari su tallafa wa matansu su tsaya da ƙafansu, rufin asirinsu ne.
Su tallafa wa mata.
Gaskiya.
Tunda ko ba komi akwai mutuwa.
Gaskiya.
So da yawa wasu mazajen idan ba sa duniya shine sai ki ga matan da da ta fi ƙarfin abu, sai ki ga abu ya zo ya fi ƙarfinta.
Ta zo ta zama abin tausayi.
Da abubuwan da 'ya'yanta sun fi ƙarfin wannan abun, sai ki ga abu ya zo ya fi ƙarfin su. Su ne ma sai a dinga mayar da su kamar masu aiki a gidan dangin uba ko a gidan 'yan uwa. To ko dan wannan ma yanzu wasu mazan suna ƙoƙari su kafa matansu in the case of basa nan. Kin gane abin da nake nufi? Za su samu wani abin da za ta iya tsayawa da kafanta. Bayan wannan kuma ita ma kanta mace ya kamata ta san cewa ta dogara da kanta ko ta samu hanyar samun wani abu. Ita ma nata rufin asirin ne. Ko ba mutuwan miji akwai rabuwan aure, ba a fata amma yana iya faruwa.
Gaskiya.
Idan har haka din ya faru, in kina da abin da zaki iya rufa kanki asiri, sai ki zauna ma lafiya da iyayenki kafin hakki wani auren. Ɗaya daga cikin abin da yake jawo matsaloli sosai tsakanin matan da auren su ya mutu da iyayensu shine in ta zo kamar ta zama musu liability.
Kuma ba ta da sana'a.
Ta tafi ita kadai, ta yiwu ta dawo da 'ya'ya biyu ko 'ya'ya uku ko wani abu. Amma in tana da rufin asirinta, za ki ga wani abin ma ita za ta yi musu. So ba za ta zama musu so much of a abu nan ba, so much of a liability. Bayan wannan kuma akwai ɗaya wani abu ne na musamman wanda koyaushe idan muna zaune a nan muna maganar mata ya kamata su yi aiki ko su yi sana'a ko wani abu. Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mazan suke cewa don me yasa shine da yawa a cikin mata, ba duka ba, amma da yawa a cikin mata idan suka samu rufin asiri, suka samu abin duniya, sai su mayar da mazajensu kamar ma ba su san me suke yi ba. In za ki fita ki yi gaba gadi daga wurin aiki ko wurin sana'a, ki je wasu wurare ki yi abu yanda kike so.
Ba za ki ba tambaya. Ki zama dai ke ce oganniya, ke kike ba da command.
Yawwa, ki zama wanda kuma in dai har samun kuɗinki shine zai sa mijinki ya zama kamar ba shi da amfani, to kenan ma da ma baki auren ba.
Gara kar ki sa.
Kuma duk kuɗinki ai ba za ki nuna wa 'yar sarki ko 'yar shugaban ƙasa kuɗi ba, amma su ma aure suke yi.
Ba ni mutum. Ƙwarai.
Duk kuɗin mutum yanzu in dai 'yar shi ta kai wani munzuli da ba ta yi aure ba, in ta kawo ma wanda baya sana'an, shi zai bashi abin yi saboda mai darajar wannan auren.
Ya rufa mata asiri gaskiya.
So bai kamata idan har dan yanzu mu muna cewa ki yi sana'a, ki yi sana'a, to kuma kar ki hau kan wannan dokin da muke faɗa dan ke kuma ki wani abu.
Wanda zai
Irin wa'annan matan ba sa cikin ma jerin matan da mu ma matan nan muke alfahari da su.
da za a wannan. To mama fa, me za ki ce?
To, shi dai sana'a da muke ta faman tattauna a kanta sutura ce. Sana'a ki suturarki, sana'a ki zaman lafiyarki da kowa ma.
Gaskiya.
Haka ne.
Ki hatta iyayen naki da zaki ɗauko ki dawo musu, in ba ki da mafita wallahi ba ki cikin lissafinsu.
Wallahi.
Saboda sun miki abin da su miki, ƙarfin su ya ƙare, ke suke so ki
Haka ne.
Ki taimaka.
taimaka musu. To kin je kin ki zama ki kwantar da hankalinki. Kuma barin ga miki, mazajen nan akwai wallahi wanda in kika hau tafarkin sana'ar shi zai ba ma zai bar ki fita ba. In na sarowa ne zai je ɗauko miki.
Dan ya san rufin asirin nasa ne.
Haka ne.
Haka ne.
Idan na siyarwa ne zai iya sakawa a ɗauka ya kai miki. Mu ba za mu yarda teburin nan a kazance mutuwa aure ba.
Gaskiya.
Sai dai mu ba su haƙurin su riƙe auren su.
Ƙwarai.
Eh?
To Hajiya, a gurguje wace shawara ke da ita musamman ga mata waɗanda suka dogara suna da sana'ar kuma da waɗanda ba sa yi?
Shawara da nake da ita a gurguje, su masu sana'ar su ƙara riƙe sana'ansu, su inganta sana'ansu, saboda sana'a rufin asiri ce.
Mm. Haka ne.
Dogaro da kai wallahi sutura ne. Za ki rufa kanki asiri, ki rufa 'ya'yanki, ki rufa mijinki. Ke da kanki idan kina da abin yin, kwanciyar hankalinki na daban ne.
Gaskiya ne.
Kin fahimce ni ko? To shawara a riƙe sana'a.
Waɗanda ba sa yi fa?
Waɗanda kuma ba sa yi su yi ƙoƙari su tashi su yi huɓɓasa.
Su tashi.
Yanzu rayuwar ta wuce lokacin da mace take kwanta ta yi bacci.
Ya wuce.
Yanayi ya canza. Mazajen mu fa suna ƙoƙari gwargwado.
Gaskiya ne.
To ya kamata ke ma duk ƙoƙarin da mijinki yake ya zama akwai wani support da kike bashi. Ba don komai ba saboda ku samu ingantacciyar rayuwa.
Da ke da 'ya'yanki.
Haka ne.
Wannan shine.
To Hafsa fa wace shawara ke da ita?
Wannan haka yake. To ni ma a gurguje shawaran da nake so in bayar wa waɗanda suke yin sana'a shine su yi ƙoƙari wannan sana'an kar ki yi abin da zai sa a yi da na sanin barin kiki sana'a. Kin gane abin da nake nufi? Akwai abubuwa da yawa da mata suke yi ta hanyar wannan sana'an da yake maimakon ma a samu garin neman kiba ake cewa ko sai a kwaso rama yau to sai a rasa ido.
Garin neman gira sai a rasa ido.
So akwai abubuwa da ke a matsayinki na mace, mata aure ko ma mara auren, dole mutuncinki shine abin nan ɗinki, shine fila ɗinki, shine amo ɗinki, shine wannan garkuwar
Sana'ar taki,
Garkuwanki.
nan taki, mutuncinki.
eh.
So ya kamata duk abin da zaki yi ta hanyar neman kuɗi ki tabbata cewa mutuncinki shine first.
Mama fa?
Ito shi dai ita wannan rayuwa shinge ce.
Haka ne.
Shingen nan wa yake sa shi? Mu muke yin shingen nan. Mu kare mutuncinmu, mu kare na mazajenmu, mu kare na 'ya'yanmu da kuma
Da na
‘Ya'yanmu ƙwarai.
iyayenmu.
iyayenmu ƙwarai.
Duk mutumin da ya kwanta to fa zai mu daɗe a kwance. Duk mutumin da ya tsaya da ƙafarsa Allah zai taimaka masa.
Ƙwarai.
Saboda haka mu girmama aurenmu, mu girmama 'ya'yanmu, mu girmama iyayenmu, sannan mu daraja inda Allah ya ajiye mu.
Haka ne.
Neman na kai babban rufin asiri ne. Dukkanmu da muke zaune kowa yana da abin yi. Ni yanzu kin ji sana'ata ma sai kin yi dariya.
To ai gara ki ɗan gaya mana mu ji.
Ni sana'ata yanzu a ƙofar gidana kullum kika zo akwai wainar gero, akwai koko, akwai ƙosai.
Da safe ko da rana?
Akwai da safe kullum kika zo zaki samu wannan.
Da safe da rana da daddare.
Yawwa, kin ga dai ba ni da miji ya rasu, amma kin ga na tsaya da ƙafafuwa na.
Gaskiya.
Dole kuma suna ci a ƙarƙashi na.
Haka ne wannan haka yake.
Tunda ma'aikata na zo su kuma za su samu. Saboda haka kowa ya tsaya da ƙafarsa.
Haka ne.
Tsufa kai hana ki nema.
Hafsa ma akwai tata sana'ar.
Ƙuruciya kar ta hana ki nema.
Duka mu kowa yana da sana'ar shi.
Mu fita mu nema, mu rufa kanmu asiri, mu rufa na kusa da mu.
Eh, gaskiya ne.
Haka ne.
Yau.
To ni ma dai abin da zan ce in ji wace ce ne mawaƙiyan nan Uwaliya ce ko Barmana Soje.
Bari mana coge.
Mata a kama sana'a. Ko mun ƙanƙantarta, kowace iri ce, sana'a tana da rufin asiri. Za ka dogara da kanka, za ka tsaya da ƙafafuwanka, sannan za ka shirya wa duk wani ƙalubale wanda yake nesa bai zo ba.
Haka ne.
Yana zuwa daman kana da abinka. Sannan kuma masu kuɗinmu a yi ƙoƙari a yi wa miji biyayya. Kar wai don kina da sana'a ko kuma wani kuɗi ko kuma wani muƙami zai sa ki ce a'a ai ni daidai ma nake da wani, ya zama cewa ba ki yi masa biyayya. Tare da fatan za a ɗau wannan kuma za a yi amfani da shi.
Insha Allah.
A madadin babbar baƙuwanmu muna godiya.
Muna godiya, Allah ya mai da ke gida lafiya.
Tunda kin yi tattaki tun daga jihar Eko.
Yauwa ƙwarai, tun daga jihar Iko.
Sarauniyar duniya.
Sarauniyar duniya mai gadon zinare.
Tun daga jihar Iko.
Mai hula takwas.
Hula takwas ne ko tara, sannan sarauniyar matan wannan ya sunansu kudu,
Iwe. Kudu.
Mata kudu.
Jihohin yamma.
jihohin yamma guda 17. To muna godiya da kika zo wannan zaure namu na mata a yau, kuma Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin ya Allah, ni ma
Amin ya Allah.
To a madadin 'yan uwana da muka saba gabatar da wannan shirin, Mama da Hafsi C rarrafan kafet.
ina godiya.
Ni Jamila Ali Abubakar nake cewa kasance don ganin wani sabon shirin insha Allah.
Salam.
Salam.
Salamu alaikum.
Assalamu.